Jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, mun ji an ce 'yan ta'adda a ƙasar Burkina Faso wato suna nan suna yi ta buga ma shugaban Burkina waya cewa sun tuba, wato a zo a zamna a yi sulhu. To wallahi ku sani, babu maganar sulhu a yau, babu maganar sulhu a gobe. Bai wuce wata 3 ba kuka yo dandazo, wato gari guda, kuka zo kuka yi discours ɗinku a cikin daji, kuka ce za ku je ku yaƙi gwamnatin Burkina Faso. Kuka ce ma wato shugaban Burkina sai kun je kun tuɓe shi akan mulki, saboda ƙarhin da kuke da shi da Turawa fitsararru da kosan suna bayan ku suke ba ku makamai, kuka ce sai kun je kun tura mulkin shi. Wato yanzu da wuta ta kai wuta, da aka yaƙe ku iya yaƙa, da Turawa su ma aka kore su, wato yanzu kun rasa abin da ke muku daɗi, shine kuka zo kuka ce wato a zo a zauna a yi sulhu. To ba magana sulhu a yau, babu magana sulhu a gobe. Shekara 13 kuka yi kuna kashe al'umma ba dare ba rana, kuka zo kuka mai da ɗiyan mutane marayu, kuka kashe iyayensu, kuka zo kuka mai da matan mutane jawarawa. Duk da wannan zaluncin da kuka yi a gwamnatin da, da yake kun san cewa wato gwamnatin da tana tare da ku, kuma kanku a haɗe, tare kuke da Turawa, tare kuke da gwamnatin ƙasai, su suka sa kuke wannan ta'addancin domin wata manufa ta ya za a yi a dinga iba arzikin al'umma. Sai gwamnati ta kira ku, sai ta ce muku to shikenan, tunda kun zo kun ce wato tunda ita gwamnatin tana neman sulhu da ku, yanzu gwamnati ita ke neman sulhu da ku, sai ta kira ku, sai ta ba ku daloli wato na miliyoyi na dolar ko kuma na sefa. Sai ta kira manya-manyan cikin ku, wato sai ta ba su manya-manyan gidaje, kuma sai ta ba su ayyukan yi. Su kuma mutanen da aka zo aka maida, ɗiyan da aka zo aka maida su marayu, aka kashe masu iyaye, da matan da aka zo aka maida wato mazajensu, da matan da aka zo wato aka maida su jawaru saboda an kashe masu mazaje, su kuma sai a ɗauki tabarma, sai a ɗauki wata 'yar shinkafa, sai a ɗauki wani ɗan sabulu, wato sai a ɗauka a basu. Su kuma wa'ancan da suka zo suka kashe wato al'umma, sai a kira su, sai a yi masu gata, sai a masu goma ta arziki, saboda sun kashe al'ummar da ake son su kashe. Kan jama'a, yanzu dan Allah, yanzu wannan wani irin hukunci ne? Malakum kaifa tahkumuna? Wannan wani irin zalunci ne? Ga wasu nan sun kashe al'umma, an kira su, an masa gata, an ba su dalolin kuɗaɗe. Ga wa'anda aka kashe ma al'umma, su kuma sai su ƙasƙanta, sai su wulaƙanta, sai a zo a kira su, sai a ba su tabarma, sai a ba su wani ɗan sabulu na wanki. A haka gwamnatin da ta dinga yi, saboda ta san kansa a haɗe tare da su da 'yan ta'adda. To da yake Allah haka yake, wato Allah gwani ne, kuma Allah bai barin zalunci. Da Allah ya tashi sai ya haɗa su ga baki ɗaya, sai ya masu ƙwala ɗaya, aka dinga juye-juyen mulki, wato har yanzu abin ya kai ƙarshe. Wato yanzu babu 'yan ta'adda, babu Turawa. Yanzu 'yan ta'adda neman suke yi yaya za su yi su fita daga cikin daji. Wato an masu zobe, an masu ƙohar rago, suna son su tuba, babu halin tuba. To a haka za ku zama, sai mun da soye kurmumus, sannan a bar wannan dajin. Mutum ɗaya daga cikinku ba zai fita ba da ƙarfin Allah. Tunda kun zo kun samu gwamnatin da kun zamna tare da su, yanzu ka diba ka ga irin kashin da ake ma 'yan uwanmu a Najeriya, arewacin Najeriya, ba dare ba rana ake kashe su. Wasu 'yan iska kawai su taho akan mashina, wato suna kashe al'umma, wato su zo su kashe mutane, su yi awa guda suna kashe mutane ko awa 2, babu wani mutum, babu wata gwamnati da ta taho. A duk ba a gane su ba, ko ana cikin shiri har su zo su yi abin su kare, su kashe wanda suke so su kashe, sannan su kama wanda suke so su kama su tafi da shi. Duk gwamnati ba ta da kuɗin sayan drone drone. Duk gwamnati ba ta da drone drone, ba ta da wato ba ta da tsaro a sama, ba ta da tsaro a ƙasa. Yanzu kai ka san wannan abin, kai ka san in dai ba da gwamnati ake wannan aikin ba, da wa za a wannan aikin? A ce gwamnati sama ta buɗe take.
Kowa zai iya zowa, wato ya zo ya yi iskancin shi, ya ci karen shi ba babbaka, ya hita ya tafi, duk gwamnati bata sani ba. Mutane su taho akan mashina duk sun yi abin su. Wato ku yanzu Allah, ku abin kunya ma ne a dinga cewa wato Afirka, wato idan ana magana sai a ce kun yi kowa tattalin arziki, amma wato sama ku a buɗe take. Kuna ji kuna gani haka ake kashe al'umman mu, kuna sane, saboda kun san 'yan arewacin Najeriya wato Hausawa ne 'yan uwanmu, sannan kuma kun san cewa musulmai ne, saboda Yahudawa sun ba ku kwangila, sun ce maku wato duniya wato mutane sun mata yawa, ta yi nauyi ko, wato aka ce yanzu a rage mutane, wato ta doka ko ba ta doka ba, a kirkiro kowace hanya don a kashe musulmai. Ko mutane ake kashewa musulmai ne. To tambayar da za na muku, da mutane da gidaje suwa suka yi ma ƙasa nauyi? Maciyatan banza, maciyatan wohi. Allah Ubangiji ka ƙara wargaza ainihar ku. Kun tafi kenan, ba maganar dawowa.
Ƙasar mu ta Nijar, musamman ma soza waɗanda suke suna bakin daga, suna buƙatar irin waɗannan kayayyakin. Yanzu idan ka duba, musamman ma soza da suke bakin daga ko kuma waɗanda suke fadar shugaban ƙasa, ka duba ga irin makaman da suke hannunsu. Za a ga irin waɗannan bindigogin nan ne na tun na can da AK 47 ɗin nan waɗanda suke suna da kan itatuwa. Amma idan ka dubi na sauran ƙasashe, musamman ma Mali da Burkina Faso da kuma Guinea, ka duba ka ga sojojin su irin manyan manyan makaman da suke ɗauke. Amma me ya samu har yanzu na ƙasa suke ɗauke da irin waɗannan makaman, musamman ma waɗanda suke can bakin daji, bakin daga, waɗanda suke suna fama da 'yan ta'adda? Ka duba ha gani idan aka wano su suna wurin mission, ka duba ha ga irin makaman da suke da su. Waɗanga ne dai AK 47, kuma irin waɗannan masu kan nan na ice. Amma ka duba ha ga na sauran makwabtanmu irin makaman da suke ɗauke, manyan manyan makamai kuma masu inganci. Bayan haka suna can wurin mission, idan kuna ganin bidiyon su saman réseaux sociaux waɗanda ake ɗora cikin TikTok, za ku ga cewa suna da drone drone waɗanda suke suna ba su information kakin 'yan ta'adda su kawo gare su. Kenan akwai wahala ɗan ta'adda shi kawo cikin gari ko kuma ya kai gare su har ya samu nasara akan su ba tare sun gane shi ba. Za ka ga cewa kakin 'yan ta'adda su kai hari ga soji ko kuma a'a ga talakawa, an kai musu hari bila adadi, musamman idan kana sauraron tashar gidan rediyo na kuma Burkina Faso ko kuma kana bibi abin su saman shafin su na TikTok, zaka ga yadda suke kashin 'yan ta'adda da kuma shi wannan drone drone ɗin. To me yasa ya kamata a ce Niger akwai? In ma akwai ne, in ma akwai drone ɗin, tada shi ne ba yi, ya kamata a ce a riƙa tada shi. In kun babu shi ne, ya kamata a kawo shi domin zai taimaka masu zawon waɗanda suke bakin daga kwama da yaƙi da 'yan ta'adda ta cikin sauƙi. Ba wai sai soji na ƙasa ba, sai sun kai ga su suna gaba da gaba da su, ko kuma har su kai masu shammace su, ko kuma a'a sai an kira su sa'an a ce musu a'a ga inda suka kai hari. Ta sanadiyar wannan drone drone ɗin yana ba su taimako sosai, kuma yana kawo musu information da dama ta yadda za su shige 'yan ta'adda cikin sauƙi kuma cikin ruwan sanyi har su samu nasara a kansu. Da haka muke kira da gwamnati ta duba wannan al'amarin, a kawo ma jami'an tsaron mu makamai masu inganci na zamani waɗanda za su iya fama da waɗannan 'yan ta'adda cikin ruwan sanyi, ba wai sai sun tai ana kawo musu hari ba, ko kuma ana kai ma ƙauyuka hari, ana tado ƙauyuka daga mazaunansu ana maido su cikin babban gari. Ita dai wannan ziyarar, muna fatan Ubangiji Allah isa a tattauna abu wanda shike mai muhimmanci ne, musamman wanda ya shafi ta ƙasa ta mu da Nijar, matsalar tsaro da kuma haɓaka tattalin arziki na ƙasa. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa a ce mu ji alkhairi, kuma Allah ya dawo da su lafiya ta wannan ziyara da suka tafi. Allah ya sa mu dace.